Irin haƙurin da nake yi da ɗan Jummai da duk irin hayaniyar da yake mun, amma sai da aka zo kan wannan gaɓar, baba. Kin ga ɗan Jummai zai sa ni in yi abin da ban yi niyya ba, ya ce dole shi ra'ayin shi za a yi, kuma in yi. A duk tsawon lokacin nan fa da muke tare da shi, amma wai sai akan dan na ce zan sauƙi baƙo a gida kawai yake ta yi min rashin mutunci. To ni kuma ba na so mu je mu yi rigima da shi ko a titi ko a wani guri, mutane su ga yadda muke da alaƙa da shi. Dariya za a yi mana idan muka yi rigima. Shi sa na ce to gari in zo ni in gaya miki.
Allah ya rufe asiri. Ubangijin Allah ya daidaita tsakaninku.
Ɗan Asabe, duk na ji maganganunka. Kaga al'amarin maganganunka har zuciyata tana neman ta buga. Yanzu a ce tsakaninka da ɗan Jummai akwai ɓaci. Yadda garin nan kuka taso kuna yara, saboda Allah an san ku tare tub da taya, in ji Bature. Yanzu girma ya zo muku sai kuma musu da wani faɗa a tsakaninku, ban ji daɗi ba. Da Allah ka ɗau haƙuri a rayuwarka, ka ji?
Ba komai wallahi.
Ina so ka san ita rayuwar duniya 'yar haƙuri ce. Allah da ya halicce mu kansa da haƙuri ke da mu.
Haka ne.
Kuma dukkaninmu wanda ka gani wata halitta a duniyan nan gaba ɗayanta da samanta da ƙasanta, duk muna cin darajar Manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To kuma dan me mu ba za mu yi haƙuri ba? Haƙuri fa ya zama dole a rayuwa. Kuma Allah ya riga ya haɗa ka da mutum. In dai Allah ya haɗa ka da mutum, ko maƙoci ne, ko aboki ne, ko ɗan uwa ne, ko matarka ce, sai fa an yi kalmar haƙuri a ciki. So da haka ka kuma ka zauna da halin mutum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum salamu. Hajiya.
Hajiya, na'am.
Yanzu kike tafe?
Wallahi yanzu kin ganni, Allah ya kani, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Barka da yamma.
Sannu da zuwa. Yawwa, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ruwa?
Lafiya lau.
Madalla.
Mun gode Allah, ya ta duniya?
Gashi nan ana cikin ta.
Gashi ana cikin ta. Allah ya fishe mu lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah sarki, ya duk iyalin?
Lafiya kalau wallahi.
To, kin san ni dai. Tsakaninmu ba sai an tsaya tone-tone ba.
Babu tone-tone.
Abu ne tun da jajayen sawu, in ji masu magana, har ta kai ga shekaru sun yi nisa.
To, muke tare.
To, ɗan nawa, dan ba zan ce ɗanki ba. Ɗan Jummai.
Ɗan Jummai ba?
Eh, shi ne na ce to a tsode a kwakwafan min shi. Wato tsakaninsu da gaba ɗaya ɗan Asabe abin ya ƙi daɗi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗan Jummai da taurin kai yake. Ni nan baki ga inda nake fama da shi ba.
Kin ga idan suka taho a hanya, yadda ga ya ga maciji, ɗan Jummai na hango ɗan Asabe, ta kika ya canja hanya ya can. Sai habaici.
Subhanallahi.
Ɗan Asabe ya ce, "Zo ɗan uwana, ni fa ƴan uwa muke fa. Bacci gari ɗaya da unguwa ɗaya." Ki ga ɗin nan muka haife su ba.
A'a.
Ga katanga ga katanga muke.
Suka taso kamar ƴan tagwaye.
To amma abu ya ƙi cin tura, ɗan Jummai ya ce shi har abada shi da ɗan Asabe.
To ai ko bai isa ba. Dan ba zai raba mana zumuncin da muke yi da ke ba. Bai isa ba wallahi.
A yi haƙuri ne, na zo dama a ɗan ja masa kunne ne.
Allah da Annabi.
A daidaita su da Allah ki masa faɗa a sulhunta su da yawa san duka da yana. Lafiya lau. Lafiya da lillahi.
Ya ƙoƙari.
An gode Allah.
Allah sarki baba, dole ana haƙuri wallahi.
To ya
Mu ma tuntuni wallahi abin da muke ta ƙoƙari mu ga mun yi wallahi mun shawo kan shi wallahi. Shi ne da wani irin mutum wallahi.
Na sani shi ta ko ina wani
Wallahi ba inda za a yi ki mishi ƙoƙari wallahi.
Ai hali ka haifi mutum baka haifi halinsa ba.
Halinsa ba.
Eh, ba komai, addu'a za ku dinga mishi.
Wallahi muna nan muna
Eh, ai ta addu'a da kuma nuna masa. Dole ai ta nuna mutum.
Kwarai da
Ba komai, ni dai Allah ya bar zumuncin mu.
Amin. Mu dai muna tare. A taya mu addu'a.
Amin. Ba komai, ai dai
Ɗan Jummai da taurin kai tun yana yaro yake wannan abu.
Ba ce.
Har ya girma Abu sai gaba yake
Ai ta addu'a dai Allah ya sulhunta su nake so.
Amin, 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 amin.
Ni ma ban san rabuwar nan.
Sai da gida, Hajiya.
Yawa to sai Gida yawa sai an jima.
Sai da gida. Allah ya kiyaye.
Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya har da kanta.